Na rantse da wanda raina yake hannunsa, a social media na ga labarin nan. Wannan wani irin shugabanci ne? To saboda in bi abu yadda ya kamata, tunda ni ba a san ni da hayaniya ba, kuma ba a san ni da wata huɗuba da za ta tada hankali ba, sai na ce bari in nemi bahasi akan wannan abun, da gaske ne ko ba da gaske ba. Sai na kira shugaban jami'a, ban same shi ba. Na yi ta kira, ban same shi ba. Sai na kira magatakardan jami'a, rejistra. Daga baya sai ya kira ni, sai na tambaye shi cewa na ga wata takarda kuma ta fito daga ofishinka ne, da gaske ne? Sai ce da gaske ne. Kun ba da wannan approval ɗin? Ya ce sun bayar. Na ce a ATBU ba imam ne? Amma ba za a neme shi a ji menene ko za a yi ma a sanar da shi cewa za a yi, sai dai gani a sama. Ya ce eh, an yi kuskure, an yi kaza, an yi kaza. Na ce to in an yi kuskure, abin da ya kamata shine a gyara. Na nemi vice chancellor, ban same shi ba. Abin da ya kamata shine wannan abin da kuka yin ku janye. Sai nuna mun kamar zai yi wuya. Sai na ce to ina so ka sanar da shi cewa ko ku ɗauki mataki ko ni in ɗauki nawa matakin. Ya ce a'a, in yi haƙuri. Na ce a'a, da ni na ba ku haƙuri ne kafin kuka ɗauki naku matakin. Tsakani da Allah, na riƙe amanar jagorancin nan da iya ƙarfin abin da zan iya, amma ba zan iya jagoranci a inda ina ginawa ana rusawa ba. Na shigo jami'an nan daidai lokacin da na fara limanci, lokacin hankulan ɗalibai da malamai ya rabu, ana ƙoƙarin buɗe wani masallaci a cikin jami'an nan. Na zo, walillahi alhamd, na jawo kan ɗalibai. Na ce muku huɗu ba ta farko ita ce in samu in jawo in haɗa kan ɗaliban ni su gamsu da ni tukunna. Na yi wannan aikin, suka gamsu da ni. Daga baya kuma aka fasa wani maganar raba masallaci. Na ci gaba da karantarwa a wannan jami'ar kowace shekara, ciki har da shekarun da raina yake cikin haɗari na lokacin Boko Haram, suna neman atakin ɗin raina, amma zan tashi daga Malaysia in zo a hutu, in zo in yi tafsiri a daidai lokacin da waɗansu malamai suna gudu su bar ƙasar nan in suna da hali, ni kuma ina barin ƙasar waje in zo domin in karantar da addini. Na ci gaba da karantarwa a jami'an nan ta yadda na ƙi kowane masallaci. Kamar yadda na ce ni ɗan izala ne, an sha posting ina jihohi, in ce a yi haƙuri, ni limamin ATBU ne. An sha nema na a ƙasashe. Kun san lokacin da na fara tafsiri a Germany, amma na rantse da Allah saboda ATBU na ce ku yi haƙuri, ba zan ci gaba ba. Ƙasashe da yawa an nemi da in raba ko da a ce ɗan kwana 10 na ƙarshe in riƙa bayarwa. Na ce ba zan yarda ba, ni na fi jin nutsuwa a nan, abinda nake ginawa ina ganin alamar yana amfani, don haka ni ina so in ci gaba da jagoranci na a nan. An bani limancin masallaci, kuna sane, a Kano. A madadin in tsaya in yi tafsirin Alkur'ani a can na azumi, na bari, na ce ku yi haƙuri, zan je in ci gaba da riƙe ATBU. Don Allah, haka ya kamata a saka mu?